Ku je can ku hana a gina masallaci, mu nan mu ba ku dama ku gina coci. Ku je can ku hana musulmai su yi sallah, ku hana su kiran sallah, mu nan mun ba ku dama, ba mu ci muku ba, ba mu sha muku ba, ba abin da muka muku, kuma ku shigo saboda rashin kunya ku zo kuna yaɗa mana irin wannan. Ko da dai ba laifin su ba ne, mu ne rubabbu, mu ne rubabbu. Idan kai ba rubabbe ba ne, ya za a yi har hankalinsu ya ba su cewa su shigo da wannan? Kuma ga baki ɗaya wannan littafi gashi da aka an yi bayanin sa, aka ce printed in the United States, America. Daga America fa suke buga wannan littafin, suke watsu mana shi, kuma sai suka rubuta shi da Hausa, saboda su a iya tunaninsu sun sani, sun gane mu, sun san mu suwaye. Bari gaya muku, in ba ku san cewa mu suwaye ba ne mu ɗin nan, la ilaha illallah Muhammadu rasul, la haula wala quwwata illa billah. Mu ɗin nan wai mu har sun fahimta, sun gane cewa mu ba mu san addinin mu ba, sun gane mu ɗin ba mu san addinin mu ba, kuma ba mu damu da ita ba, ƙarya muke, a baki muke faɗa. Sun fahimci haka, saboda a yanzu musulmi za ka je ka same shi ba zai iya quoting ɗin aya na Alƙur'ani ba. A cikin masallacin nan, idan da zan turke kowa, ka ƙirga mun surorin Alƙur'ani guda nawa ne, ba za ka iya faɗa ba. Ka yi min bayani ayoyin Alƙur'ani guda nawa ne, ba za ka iya faɗa ba. Amma shi Kirista zai gaya maka, zai gaya maka Bible guda nawa ne, zai gaya maka ayoyinta guda nawa ne. Duk wani jahilin arni yana iya quotation aya a cikin Bible, ya ce maka a Yohana a cikin kaza, chapter kaza, verse kaza, Yesu ya ce kaza, an ce kaza, zai iya. Amma kai baka san Ahalari ba, kai baka san ƙawa'idi ba, kai kana sallan amma baka san mawa kake sallan ba, kai kana sallan baka san me ake faɗa a sujada ba, kana sallan baka san me ake faɗa a ruku'i ba, baka san me ake faɗa a tahiya ba. Da yawan musulmi fa ba su iya tahiya ba, da yawan musulmi ba su iya tasbihin ruku'i ba, ba su iya ruku'in ba, ba su iya sujada ba. Da yawan musulmi ba su san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ba su san shi ba, sunan kawai suka sani. Yaya tsawonsa bai sani ba, yaya maganarsa bai sani ba, matansa nawa bai sani ba, ‘ya'yan manzo Allah guda nawa ne bai sani ba, da waye da waye sunayensu bai sani ba. Nan in musulmi ya aihu bai san sunan da zai sa wa musulmi ba, ɗansa bai sani ba. Sunan arna muke sa musu, muggan suna, sai ka ji muna saka musu suna ba mu san ba ma'anan shi ba, saboda ba mu da haddan sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu Kiristan sun riga sun sani ƙarya muke yi, sun sani yaranmu da muke aifa tun suna ‘yan ƙananu, jeans shine kayansu, su matse ta, askin arnan shi suke yi a kansu. Idan musulmi ya fito baya da bambanci da ɗan arna. Su kansu sun sani muna sha'awan Kiristanci, sun sani, wallahi sun sani muna sha'awan Kiristanci. To in ba haka ba, ɗanka yana son Kiristanci, dalili askin kansa nasu ne, kayan jikin shi nasu ne. Waƙa yanzu ya kai ga bala'in da ya kai, ɗan musulmi da idan yana son ya ji waƙa na Tupac ne, ba ta alaƙa da na addini, na Bob Marley ne, na Fela, irin waɗannan 'yan iska. Amma a yanzu bala'in da muke fama da shi, gayunmu a yanzu waƙa kowace ce ta yi daɗi kawai, magana ta ƙare. Zai maka earpiece, zai samu MP3, zai riƙe ta, wallahi duk abin da ya so zai ji, zai shiga da shi. Babansa ma yana sha'awar Kiristanci. Arnan fa sun sani kuna son ‘'ya'yanku su yi Kiristanci. In ba ku son ‘'ya'yanku su yi Kiristanci, askin kansu na uban waye? Askin kansu na uban waye? Gidan waye shiga? Kai kuma waye? Me yasa ka bashi? Me yasa ka bashi? Ka fito fili ka faɗa kai kana son Kiristanci. Kuma su sun sani Kana sha'awanta, ɗanka yana sha'awa, amma in ba haka ba, me askin kansa na manzon Allah ne? Ga hadisi ingantacce a cikin Bukhari, manzon Allah ya ga wani da askin iskanci a kansa, ya ce haramun ne, ko ka aske duka ko kuma ka bar gashin duka. Wani sahabi shi ma ya zo ya ga wani da wannan askin, ya ce mu annabi ya hana mu wannan aski, ya ce ko mu aske duka ko kuma mu barta duka, amma ka aske wani ɓangare na kanka, ka bar wani ɓangare. Askin Kirista ne, na arna ne, ubanka kuma bai hana ka ba. Mu kuma mun hana, a zage mu, a yi gaba da mu, a yi faɗa da mu. Wani babban bala'i, duk wani fasto, muridinsa kiristansa yana matukan ƙaunansa, kuma da a zidda mutuncinsa gwanda an zidda mutuncin ubansa. Amma kai yanzu ran da malam ya ja aya ko ya ja hadisi ya ce abin da kake yi bayi da kyau, da kai da ubanka duk kun kulla gaba da malamin. A bakinku ake jin ɓatancin malamin, a bakinku ake jin gaban malamin. Wani irin bala'i ne muke fama da shi mu kan wai mu musulmi? Wani irin fitina ne? Har arna sun gane cewa rubabbu ne mu, ba mu da amfani, za su iya zuwa ba komai su zo su yaɗa mana irin wannan abu, su maka da awa ka zo ka ci shinkafa, su sa maka nama, kai mayan waye, mayan ina ne? Ya aka yi kake iya haƙura ka je ka ci wannan abinci? Yanzu da ka ci wannan abincin, me kake nufi da ka ci? Ina abincin a jikinka? Ina amfanin abincin a jikinka? Ko ka san da cewa wannan abincin da ka cin tsinanniyar abinci ne? Allah ya tsine mata albarka, Allah yana fushi da ita, Allah baya son ta. Ka san matsayin wannan abincin da ka ci din? Shin ka san me Allah ya ce a kanta? Wallahi musulmi in bai yi hankali ba, haka yadda ya zo haka zai koma ya shiga wuta. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku san me kuke ciki. A Facebook na ga wani, na mance sunansa, ko wasu suna iya tunawa, ya fassara Alkur'ani da Inyamuranci, a kudu yake. Tun da ya fassara Alkur'ani da Inyamuranci, ba kuma ko ina yake shiga ba, neman rayuwarsa ake yi. Ya sake fitowa ya yi bayani, yake cewa shi fa ya samu kansa cikin wani bala'i tun da ya fassara Alkur'anin Allah da Inyamuranci. Me dalili? Saboda lokacin da ya fassara Ƙur'anin nan, arna suka sa shi a gaba. Menene? Wai yana yin da'awa dan kar a gane, wato da a fahimci Ƙur'ani abin da ke ciki. Domin Ƙur'ani ba a fahimci me yake cikinta ba, da haka ya fassara ta da yarensu da su gane, kamar yadda mu ma wannan littafin kun ga an fassara ta da yarenmu ne, duk wani Bahaushe zai karanta, ga hoto ga rubutu, ga hoto ga rubutu, ga ƙaryata Allah, ga ƙaryata manzon Allah, duk gashi nan kuma ga hoton an saka shi. Ana cire maka aqidan manzon Allah ne, ana mai da kai kan wannan aqidan arne din. Ga wani arne a nan tsaye an saka shi, ana raba ka da manzala, ana gwada maka wannan. Sun je sun sa wa wannan aqidar wa ƴaƴayenmu a makaranta. Kun ki ɗaukan ƴaƴayenku ku kai su su je su yi karatu. Yanzu ga makarantar malam na Dutsen Tanshi, duk garin nan ba wani ginin na makaranta kamanta. Wallahi a tarihin makarantar har yau ba a samu ɗan Kirista guda ɗaya ba. Kuma duk inda ka kai ga ilimi, to akwai malamai masu ilimi a wajen, akwai lecturori, akwai masu masters, akwai professors, duk suna zuwa suna ba da gudumawansu a cikin makarantar malam a Dutsen Tanshi. Amma har yau an gagara samun Kirista, tarihin makarantar ba Kirista da ya taɓa shiga. Ɗansa ya kai wannan wajen, ko firamare ko sakandare da sauransu. Ba fa addinin Musuluncin ake karantarwa ba, a'a, boko ake yi, amma sun ki. Duk makarantinin su gabaki ɗaya a jikin coci take, amma ƴaƴayenku duk sun cika su a wajen. Kalli hanyar Wunti, duk makarantun su ƴaƴanku ne suka cika a wajen. Duk kuɗin nan da suke samu suna tunƙaho. Ciyaman ɗin private school ma, zunzurutun haɓakan wannan makarantar a nan aka ciro, shine ciyaman ɗin private school na Bauchi gabaki ɗaya, arni ne. A nan ne kuma depot ɗin take, saboda ƙarfafan da kuka musu kawai, kun kai ‘ya'ya, kun kai kuɗi. Amma a cikin Bauchi, wai ɗan musulmi, ‘yar musulma ne, daga gida wai da ka sa mata himar, in ka je kofan wajen kuma sai a ce tuɓe. ‘Yar musulmi sai ta je ta ɓarka musu siket. Haka suke su tsarin makarantar kenan.
La haula wala quwwata illa billah. Ala haushi yana damuna kamar in mutu yanzu, haka nake ji wallahi. Sabida to ni ban san yaya za a yi in yi da'awa in canja zuciyar musulmi ba. Ban san yaya za a yi a samu da'awa ta zamanto kamar wani yanda ake yi mawaya a kara zanda a tura ya shiga zuciyarka ka fahimci ina aka sa gaba ba. Domin yanzu gaskiyar magana mun lalace, mun lalace, lalace mu ba ƙarami ba, lalace mu babban lalacewa. Mun mutu, mun lalace da ranmu da komai ɗinmu, ba mu san me muke ciki ba. Muna kallo muna rugurguza addinin musulunci da ranmu da lafiyarmu, a zo ana yaɗa mana irin wannan, irin wannan. Kuna kallon wannan bala'i, a zo ana yaɗa shi, ana tallatawa. Kai da baka fahimci Qur'ani ba, baka fahimci hadisi ba, kuma wai lokacin da ake yaɗa maka wannan abu, a lokacin fa a masallacin anguwanku ana karantarwa. Ni taron ku zo kuna sallah ni ba ta wani burge ni. Ku taru wajen karatu shine abin da ake buƙata. Ku je anguwanninku da ake karantarwa, ku je ku zauna ku ji me Allah yake, ku fahimta, shine abin da yafi. Amma sallan da kuke yi duk gado ne a wajen iyaye, kuna faɗi kuna tashi, kayan kuna da matsalan jinnu, ba ku iya ba. Domin yanzu ruku'i musulmi bai iya ba, sujada bai iya ba. Kaga ruku'i akwai ilimin ta yanda ake yi, akwai ilimin ɗagowanta, duk manzo Allah ya faɗa. Akwai zaman tahiya ta farko, akwai zaman tahiya ta ƙarshe, akwai ƙabli, akwai ba'adi. Akwai abubuwa guda uku da suke jawowa a yi sujada na ba'adi ko ƙabli. Wa'annan suna nan, ka san su? A ina ne za ka san su? Musulmi ne ya je wai cikin Facebook suka yi rubutu, idan wata kulob ɗin ƙwallo ta ci, shi ya yadda zai zama Kirista. Kaga wannan aƙidarsa yake gwada maka. Idan kun ɗauko ‘ya'yanku kun tara mana su, ga suna a makaranta, shan wuya nake ina ta fama, in sun tashi ka gansu jingin, amma ba a biyan kuɗin makarantar. Malaman makarantar da na tashi sallaman su, wallahi wallahi kuɗin da aka zo aka rarraba musu, suka yi haƙuri suka yi tafiyar su. Wannan tafiyan da suka yi ɗin, kowa an bata naira, malaman an ba su naira 2,300 uku ne. Haka suka yi haƙuri suka ba da hutu. Ku ba da kuɗin ba za ku biya ba, sai ku ɗauki kuɗin ku kai kuɗin makarantar boko, su yi addini kun ki, su koyi ababen da duk ba ku iya ɗin nan ba kun ki, ba za ku taimaka ba. Nan wajen da ka gan shi, riƙe shi ba ƙaramin wuya muke sha ba. Dama duk wannan ga musulman kuna nan jingin, da za mu zaga da kwandon neman taimako, ba za ku bayar ba, ba za ku bayar ba. Ba ku da wajen da kuke zuwa kuke fahimtar addini, ya da ku yi? Dama duk wani shara ba zai zo ja ku ba. Da Boko Haram ta zo sai ta kakkashe ku, saboda ba ku san addini ba, ku jahilai ne, ba ku san addini ba. Musulmi ya dinga tunkawa yana cewa shi yayi shi dan musulmi ne, sai an samu wani ya musulunta, sai ka zo kana cewa wai ai ya musulunta, shi kafiri ne. Ko in ka je ka auri sabuwar musulunta, ka ga akwai abin da ake wai sabuwar musulunta. Wata ta zo tana kuka ta ce wai kishiyarta ne ta ce mata kin musulunta, ai har yanzu ke armiya ce, kishiya ke armiya ce. Ta ce ya da ai to in zama musulma? Ta ce ba a kanki ba ne, sai kin aihu yarkin ma kafira ce, sai ta aihu ita ma yar kafira ce, jika kenan. To sai a tattaba kunni ne wanda ko ke ba za ki gani ba, daga nan ne ta ɗaurayi ta wanku. Amma duk wannan da ke da jikanki dukka gabaki ɗaya arna ne. Ke dai an sa ki a bodan musulunci ne, kina bakin boda ne. Tana kuka na ta faɗi wannan, na ce ƙarya take wallahi. An gane? Kaga irin tunƙahon musulmin kenan, tunƙahon musuluncin kenan. Inda wani zai musulunta, haka muke gaya masa, haka muke gaya masa. To amma akwai wanda suke musulunta, Allah ya musu alkhairi, Allah ya ƙara musu alkhairi. Akwai ɗan uwana Malam Abdulrahman Yanzu sai dai in ce Sheikh Abdulrahman, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Wani fa bai san cewa musulunta yayi ba. Malam Abdulrahman gashi shine kuma limamin masallaci. Kai da aka haife ka a musuluncin, uwarka ta haife ka tana la ilaha illallah, amma kai jahili ne, ko ba haka bane? Kuma ya zo ya fi uwarka da take la ilaha illallah ta haife ka din ilimi. Kuma yanzu uwarka in ta tashi neman fatawa ya je wajensa, Malam Abdurrahman yaya ne? Sai mata bayani. Shi ne musulunci. Ka tsaya ka fahimci kai waye, ka fahimci kai waye, ka fahimci addinin ka, ka san kai wane ne. Shi ne bin Usman yake bayani akan civilization a wani kasadinsa da Turanci. Yace civilization ba shi ne kawai ka zo kana gwada cewa a kana jin Turanci ko kana gwada kai ka ɗame ka saka kayan Yahuda kana. Yace mahaukaci ne kai. Yace civilization, it is to know yourself and your religion and who are you, what is your culture. Ka fahimci wannan, me addinin ka, kai waye, wani environment kake, me al'adanka. Ka gane wannan sai ka riƙe shi. Abubakar Tafawa Balewa, kun taba gani ya je ya ɗame da wani coat? A ina? Kuskurensa ɗaya, gaisawa da mace arniya, shine kawai. Amma in ba wannan ba, kullum da rawaninsa yake. A Saudiya idan muna yawo sai ka ganmu da hula haka. Balarabe he zo ya kama ka sai ya ce bari ya ɗauki hoto, sai dai baka ɗauka hoto sai ka gulle shi ka ce haram. An gane? An gama kenan, sai zo ya cire hulanka sai ya saka, ya ɗauki kayanka ya saka, sai ya ɗauki hoto. Wani ma ya ce ka bashi hulan yana so, ko ku yi ciniki ya saya. Kaga yanzu kana gwada al'adanka. Amma in ka je ka baje kai irin tasa, ba zai burge ba, za ka burge shi ba, kuma ba zai damu da kai ba, ba abin da ya dame ka da shi. So ku gane inda aka sa gaba tun da wuri, ku dawo gida, ku dawo gida. Duk abin da ka sani akwai ta a gidanku, ita ce musulunci. Ko menene akwai ta a gidanku, ita ce musulunci. Hatta magungunan musulunci, Sheikh Dr. Muhammad, Dr. Mustapha Muhammad da ya zo kwanan nan, ku nemi karatunsa da ya mana guda uku a masallacin nan. Ya yi wa maza sau biyu, ya yi wa mata sau ɗaya. To ku je ku ji yanda ya baza ilimi a musulunci. Muna da masu ilimi kamar waɗannan, Allah wallahi wasu abubuwan ba za mu je asibiti ba. Ga ayoyin Alkur'ani magani ne, ga magungunan da Ƙur'ani ya ambata, ga wadda manzo Allah ya faɗa a hadisi. To waɗannan kawai sai ka sha mamakin abinda ma da a maka operation sai ta je ta dagargaje kai kashinta. Musulunci ne, musulunci ne. Da na zo ta aliki na ce babban abin da muka sake muka kashe kanmu shine mun sake waɗannan abubuwan. Ga babban magani, ƙaho da ka gani, ƙaho, ƙaho da ka gani, wannan ai magani ne. Wani ba taɓa masa makahon ba. Yanzu ga tsofin nan duk sun manta da ƙaho sosai. Ba kun manta da ƙaho? To ya tsira, ba bai ce akwai a bayansa. Amma ina gaya muku, tsofin nan da kuke kallo duk ku je ku ko lafiyan ku kalau, ku je a muku ƙaho, ku ga jinin da za a zubar da ita. Ran da aka maka ƙaho, cikin satin za ka ji jikinka wasai, sai ka ji kana neman wani ɗan yaro ku buga ku ɗan yi kokuwa. An gane? Almuhim, mummunan jinin nan da kuke kallo, Annabi yana fitar da ita. Ita take kassara ku, ita ce hawan jinin, ita ce cututtukan da take ta ɗan daddamun kuɗin. A kanta ne ba wasu manya masu hali ake tafiya da su ƙasar waje, sai a je a ce da a je a musu magani. Ana isa sai ka kwanta, sai wani inji zai kwanta a bayanka, sai ka ji ya caccake ka, sai ta zudda wani ruwan abu, jini ne, ƙaho aka maka, modernizing aka yi, yar zamani ce. Ka biya kuɗin jirgi, ka kuma biya kuɗin asibiti, ka biya mai, ka je an maka ƙaho, ga ta wanzami yana yi a cikin zabira, ko ba haka ba? To don haka mu dawo gida. Shawarin da dan baku, ku riƙe addininku da kyau, ku riƙe addininku da kyau a cikin zuciyarku, ku riƙe Allah sosai, kuma ku dinga wakiltar musulunci a ko'ina. Ku daina jin kunyan a ce muku ku musulmai ne a ko'ina. Duk lokacin da kake tafiya, ka dinga tafiya kana gaya wa kanka, kana gwada wa Allah, gana ka Allah, gana manzon Allah yana tafiya. Kuma akan wannan kai ka yadda ko menene a ce maka ba ƙauye. Ka kuma nemi duk inda addinin ka take ka riƙe ta.
Ka yi watsi da kungiyanci, fatattaka mu take. Ka riƙe aƙidanka yadda arne ya riƙe aƙidarsa. Ku cusa wa ‘'ya'yayanku aƙidan addininku, ku cusa musu. Ku yi shirin mutuwa irin yadda Annabi Yaqub ya yi shirin mutuwa. Da ya zo mutuwa, Allah ya ce gashi nan wanwar a cikin Suratul Baqara, ya kwanta zai mutu. Sai Allah ya ce ko kuna nan ne lokacin da kan Annabi Yaqub ya zo zai mutu, ya tara ‘'ya'yayensa gabaki ɗaya kakaf, ya ce to zan mutu, na koyar da ku tsari mai kyau, to yanzu bayana in na mutu wa da ku bauta? Suka ce da mu bauta wa Ubangijinka, Ubangijin iyayenka Ibrahima, Ismaila, Ishaqa. In baka fahimci waye Ubangijin ba, shine Allah guda ɗaya, kuma dukkan mu musulmai ne. Sai Allah ya ce wa'yancan al'umman sun wuce, abin da suka yi na kansu, mai kyau ko mara kyau, aljanna suka tafi, ko kuma na kanku kuma abin da kuka yi, ko ku zaɓa irin nasu ko ku sake. Amma fa ba da a tambaye ku akan abin da suka aikata ba, kowa ya ji da kankansa. Haka Allah ya faɗa. Sai gaba sai kawo jerin gwanan annabawan don ka gane duk haka suke. Sai Allah ya ce to a ƙarshen wannan, in kun yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, kun shirya. An fahimta? In har kun yi imani da abin da su suka yadda da shi, to kun daidaita, kun shirya. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Don haka ku je ku fahimci addininku. Ba fa da ku riƙe addininku ku san Allah, ku san manzon Allah ba, sai kun yi karatu. Sai kun yi karatu. Kuma karatu ba ta yiwa sai da sharaɗoɗi da ka'idodi. Farko, ka ji da ka yi don Allah, don Allah kawai, da neman yaddan Allah, da neman aljannan Allah, da kuma ka cire kanka a cikin wani cuta wanda ba wani abin da zai masa magani sai karatu. To kai ƙoƙari ka yi wannan don Allah. Kuma in ka samu yi don Allah, ka san filan nan yadda aka kafa shi, ba ran da zai tashi, to kai ma haka da ka kafu ran da ka fara, kuma ba ranar fasawa. Idan ka ji ruwan sama ba za ta hana ka ba, in ka ji sanyi ba zai hana ka ba. Ku zage ku tafi ku je ku yi karatu, ko mun kashinsa ku fahimci addininku, ku gane me Allah ya ce, domin in ba haka ba bala'i in ta zo irin ku take ɗiba, kuma za ka tafi. Kar ka yi alfahari, za ka tafi, za ta kwashe ka. Dan manzo Allah ya ce ina muku ba talauci nake tsoro ba, ina muku tsoron a shimfiɗa muku duniya sai ku yi ta rigaye rigaye a kanta, ita kuka sa a gaba, sai ku lalace ta halakar da ku kamar yadda wa'incan suka halaka. Kun ga manzon Allah baya karya. To ƙarshen magana abin da zan gaya mana shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Su kuma arna, wallahi wallahi a hirɗinku duk wani ɗan iskan arne nan ba wajen kasuwarka ba ne. Ko wallahi yanzu muka fara wannan huɗu ba zaman lafiya, ku fita sha'aninmu, ku kuma fita sha'anin matasanmu. Idan kuna zuwa kuna kawo abinci, kuna kawo mana wannan kafircin, da mu dinga kai muku raddi. Kun ga ba mu kula ku ba, da ku jawo raddi ya barke tsakaninmu da ku, ku arna masu cin alade, raddi ne barke tsakaninmu da ku. Yawwa, tun da nake wa'azi ka taba jin na kai wani raddi zuwa coci? Ba kuma ina umarni wani zai ta'addanci ba ne, mu ba yan ta'adda ba ne. Ba ina umarni kuma wani zai tashin hankali ba ne, mu ba karantar da tashin hankali muke ba, mu masu karantarwa ne. Amma duk abin da zai rugurguza addinin musulunci sai mun yaƙe shi. Kuma akan wannan duk abin da zai faru ya faru da ni. Amma an gane? Yawwa, har da ku kuma ko? Yawwa. To don haka wannan shine magana, wannan shine magana. Duk lokacin da aka gayyace ka, abin da za ka yi ka ce a'a, ina haramun ne, badan ci ba. Ga wani littafi, ka ce a'a, na kure wannan, ai ba abin da za mu yi da shi, mu ba mu da buƙatar. Sai ka ɗauko Qur'ani ka ce bari in kawo maka wani littafi. In ya zo ka ce masa to ga irin tamu nan, sai ka gwada masa ka ce ga ta nan, kai ka zo mu yi ta. A'a, baran zo ba. To lakum dinikum waliya din. An fahimta? Wannan shine tsari guda. Amma fa wanda yake wannan shine wanda yake asalin musulmi, madarasa ne irin abin da na faɗa. Su sahabban manzon Allah musulmai ne fa. Duk wanda kuma yake son ya zama musulmi ya kalle su, ba a kallon su kuma a madubi ko a TV, a'a.
Ko a satellite, ko a wayanka, ko a Facebook. A Qur'ani ake ganin su, a hadisan manzon Allah. Shi kuma ba a ganin shi a titi, sai dai wajen malamai. In ba ku da alaka da wajen malamai, imanin ku da ta lalace, za ku zama kafirai. Ba ku sani ba. Manzo Allah ya ce ga wata fitina kaman yankin dare. Manzo Allah ya ce ita na fi tsoro wa al'ummata. Da safe ne mutum ya ce al'umma na zai wayi gari musulmi mumini, sai kuma da yamma ya zama kafiri. Ko ka same shi da yamma mumini musulmi, da safe kuma sai ka samu an ja kafansa ya zama kafiri. Manzo Allah haka ya faɗa. To Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya ganar da al'umman musulmi. Allahumma ayqidh al-muslimina min raqadatihim. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، إن الولاء والبراء أصل من أصل الدين، أصل في الدين. اعلموا أيها الإخوة أن الذي ليس في قلبه الولاء والبراء ليس بمسلم، وإنه من المسالمين، مسالمين فقط، ليس هو من ضمن المسلمين. أما الصحابة كلهم على الولاء والبراء، حتى النبي صلى الله عليه وسلم جعله الله وجعل قلبه وثبتها وثبت قدمه على الولاء والبراء. اقتدوا بذلك، لذلك أنزلت الآيات أو أنزلت التوراة والإنجيل، حتى القرآن أنزل على ذلك الأساس، على ذلك الأساس. ما هي الأساس؟ هي الولاء والبراء. توالي من والى الله وتعادي من حاد الله وشاقه، تعاديه وتبرئ إليه. لذلك أنزلت سورة الكافرون، أنزلت سورة الكافرون على ذلك الأساس. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. وأيضا أخيرا، إن هذا الكتاب كتاب الكفرة، ليس فيها إلا الفسق والكفر، اجتنبوها، اجتنبوها، اجتنبوها. قراءتها حرام، قراءتها حرام، قراءتها حرام، حرام، حرام. تفقه في الدين، فقه في الدين، اذهب عند العلماء واطلب العلم والفقه، اصلح أمر دينك أولا، اصلح أمر دينك أولا. هذا هو، لأن النبي صلى الله عليه وسلم عنده عمر يقرأ التوراة، وحينئذ ذاك يغضب النبي صلى الله عليه وسلم. ثم رآه واحد من الصحابة وذهب إلى عمر وأخذه بقوة وهو يقوده ويقول: ثخلتك أمك، ثخلتك أمك، أما ترى ما يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم؟ وقال: ماذا؟ ثم رأى وجه النبي صلى الله عليه وسلم مسودا وهو كظيم. ثم التفت إليهما النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى عمر وقال: يا عمر، يا عمر، لو كان موسى حيا ما وسعه إلا أن يتبعني، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك قراءة هذا الكتاب حرام، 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 حرام. ليس لنا ولا علينا بقرب ولا ببعد، ليس لنا علاقة بهذا الكتاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين.